أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا وشفيئنا ونبينا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan wannan, masu kallonmu da kuma sauraronmu a wannan tashar tamu mai suna Darul Ilimi, muna yi muku gaisuwa ta 'yan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallonmu da kuma sauraronmu, muna yi muku fatan alkhairi, muna yi muku addu'o'in alkhairi. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya biya muku dukkanin bukatunku, ya warware muku ilahirin matsalolinku, ya tsare ku daga dukkan wani abin ƙi. Allah ya shigar da farin ciki da kwanciyar hankali da nutsuwa cikin gidajenku. Allah ya sa ku yi ta ganin farin ciki a rayuwarku, ku mutu ku shiga gidan aljanna. Kamar dai yadda aka sani, Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu yau ma domin ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafin mu mai suna Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, wallafawar Abil Hassan Aliyu Al-Maliki Ash-Shazali, wanda idan ba a manta ba har yanzu dai muna cikin babi ne na biyu, wato babi da ke yin bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na sallah. Daga cikin wannan babi muna cikin fasali ne da ke yin bayani game da salloli guda huɗu da suke na sunna. Wato sallah da tafi kowace ƙarfi daga cikin salloli na sunna, malam ya fara mana bayani da cewa sallan wutiri, sai kuma sallah ta biyu sallar idi. Yanzu kuma yau insha Allahu za mu tashi akan sallah ta uku, wato ita ce sallar wato kisfewar rana. As-salisatu, sallah ta uku, kusufu shamsi. Akan ce khusufu, akan ce kusufi. Kusufi shamsi. Malaman fikihu suna bambantawa. Idan aka ce khusuf, aka yi amfani da kha'un a madadin kafun, to suka ce ana nufin kisfewar wata kenan. Amma idan aka yi amfani da kafun aka ce kusufi shamsi, ana nufin kisfewar rana. Abinda nake so masu kallonmu da kuma sauraronmu su sani shine, wato har manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya ya koma ga mahaliccinsa, wato ba a taba kisfewar wata ba sai rana. To shi yasa aka samo yadda ake sallan kisfewar rana daga wurin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama kai tsaye. A zamanin manzon Allah wato an taba kisfe rana, shi yasa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya fito yayi sallah da sahabbansa, ya gwada wa sahabbansa yadda ake yin wannan sallar. Amma wata har manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi wafati ba taɓa kisfewar wata ba. Allah ya samu dace. Malam ya ce salatu kusufi shamsi, sallan kisfewar rana. Wahiya sunnatun, ita kuma wannan sallah malam ya ce sunna ce fi haƙƙi kulli mukallafin, a cikin haƙƙin dukkanin wani baligi, zakaran au unsa, namiji ko kuma mace. Wa yustahabbu iqa'uha, ana son a tsaida wannan sallar fil masjidi, wato a cikin masallaci, wal jam'u laha, hakanan kuma Ana son a taru a yi wannan sallar, ko kuma taruwa don wannan sallar. Wa waqtuha, lokacin yin wannan sallar, min hillin nafilati lizzawali, tun daga lokacin da ya halatta a yi sallan nafila, sallan walaha, har ya zuwa daidai lokacin gocewar rana daga sararin samaniya, haka za a yi ta yin wannan sallar. Za a faɗa mana yadda ake wannan sallar. Ku ji da kyau. Malam ya ce wa sifatuha, yadda ake sallatar sallar kisfewar rana, raka'atani, ana yin sallah ce, ko in ce ana yin sallah ne raka'a biyu, fi kulli raka'atin. Amma mu sani an sha bamban. Fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a guda, ruku'ani, ana samun ruku'i biyu. Yadda abin yake shine, liman idan ya fito masallaci za a yi wannan sallar, liman idan ya tsaya sai ya kabbara, mamu su ma su kabbara, sai ya kama karatu. Tunda ita wannan sallar da rana ake yin ta, malamai suka ce ba a bayyanar da karatu. Abin sani shine, malamai suka ce duk wata sallah da za a yi ta ta nafila da rana, ba a son a bayyana karatun, an fi so a yi karatun a ɓoye. Hakanan kuma duk wata sallah ta nafila da za a yi cikin dare, an fi so a bayyanar da karatun. To liman idan ya zo ya kabbara, sai ya karanta Fatiha. Idan ya karanta Fatiha, sai ya karanta sura. Suran nan tsawonta, ko mu ce yawanta, an fi so ya kai kaman Suratul Baqara. In ma dai mutum zai maimaita aya ɗaya ne, misali aya ɗaya zai yi ta maimaitawa, ko sura ɗaya zai yi ta maimaitawa, an fi so ya tsaya a tsaye yana maimaita wannan aya ɗayan ko yana maimaita wannan sura ɗayan gwargwadon yadda za a karanta Suratul Baqara. Allah ya sa an fahimce mu. Idan aka yi gwargwadon wannan tsayuwar, liman sai ya yi ruku'i, ya ce Allahu Akbar, sai ya dafa guwayensa. Idan ya dafa guwayensa kuma sai ya yi ta tasbihi, ya yi ta tasbihi, ya yi ta tasbihi. Ana bukatan liman ya daɗe a cikin wannan ruku'in nasan gwargwadon yadda za a karanta rabin Suratul Baqara. Daga nan sai ya miƙe ya ce sami Allahu liman hamida. Mamu idan suka ce rabbana walakal hamdu, in a sallah da muka sani ne ta yau da kullum, ba zuwa za a yi a yi sujuda ba. To ita wannan sallar idan aka ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana walakal hamdu, a madadin aje a yi sujuda, to ba sujuda za a yi ba, sai liman ya sake karanta Fatiha da kuma sura. Gwargwadon tsayuwa da mutum zai yi, ko in ce liman zai yi a wannan raka'a ta biyun, an fi so ya tsaya gwargwadon yadda za a karanta Suratu Ali Imrana. Nan ma idan aya ɗaya liman zai yi ta maimaitawa, ko kuma wata sura daga cikin surorin Alkur'ani zai kama ya ta maimaitawa gwargwadon yadda za a karanta Suratu Ali Imrana. Shikenan idan yayi sai ya yi ruku'i, ya dafa goyensa, sai ya ce Allahu Akbar, sai a tsaya a yi ta tasbihi, a yi ta tasbihi gwargwadon yadda za a karanta rabin Suratu Ali Imrana. Sai liman ya ce sami Allahu liman hamida. Mamu idan suka ce rabbana walakal hamdu, yanzu ba an yi ruku wato raka'a biyu da kuma ruku'i biyu ba, shikenan in an ce sami Allahu liman hamidahu, Allahumma rabbana walakal hamdu, sai a duka a je a yi sujuda. Sujuda biyu za a yi yadda aka saba yin salloli na yau da kullum. Idan aka yi sujuda biyu sai a sake miƙewa a raka'a ta biyun ma haka za a yi kamar yadda aka yi ta farkon. Idan aka karanta Fatiha da sura, in aka yi ruku'i, in aka ɗago daga ruku'i, a madadin aje a yi sujuda a sake tsayawa Ko in ce liman ya sake tsayawa ya karanta Fatiha da sura, haka za a yi, sai a zanna a yi tahiya a sallame. To shikenan, yanzu shine malam yake son ya bayyana mana a nan. Yace wa sifatuha, yadda ake sallatan wannan sallar, raka'atani, raka'a biyu ne, fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a akan samu ruku'ani, ruku'i biyu. Sannan kuma akan yi wannan sallan ne bi gairi azanin, babu kiran sallah, wala bi ikamatin, haka nan kuma babu iqama. Wa yaqra'u, liman zai karanta, fil qiyamil awwali, a raka'arsa ta farko, mina, wato a tsayuwarsa ta farko, minar raka'atil ula, a raka'a ta farko, ba'adal fatihati, wato bayan ya karanta suran Fatiha sai ya karanta al-baqarata, sai ya karanta suratul baqara. Wa fil qiyami sani, a kuma tsayuwarsa ta biyu, minha, daga wannan raka'ar, ba'dal fatihati, bayan ya karanta Fatiha, ana so ya karanta Ala Imrana, ya karanta suratu Ali Imrana. Wa fil qiyamil awwali, a tsayuwarsa ta farko, minar raka'ati saniyati, daga raka'a ta biyun kenan, ba'dal fatihati, bayan Fatiha, ya karanta an-nisa, ya karanta suratul nisa. Wa fil qiyami sani, wato a tsayuwarsa ta biyu, ba'dal fatihati, bayan ya karanta Fatiha, sai ya karanta al-ma'ida, sai ya karanta suratul ma'ida. Shikenan, daga nan sai a zauna a yi tahiya a sallame. Shikenan, an kammala wato sallan me sallan kisfewan rana kenan. Haka abin yake, haka manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya da sahabbansa. Ko da ma idan kun duba, ko da ma cikin Sahih Bukhari, Bukhari ya kawo hadisin wato bi akmaliha, dukkanin hadisin, haddana na Aisha aka yi wannan sallar, amma ita a wannan lokacin tana cikin ɗakinta, shi kuma manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da sauran sahabbai suna cikin masallaci suka yi wannan sallar. Sai malam ya ci gaba da bayani, ya ce wato wa salatul khusufi. Kaga kamar yadda na faɗa muku ɗazu, nace in aka yi amfani da kha'un, kha'un mai ɗigo, ana nufin wato sallan kisfewar wata kenan. Shine malam ya ce wa salatu khusufil qamari, sallan kisfewar wata, sunnatun, sunna ce. Wa sifatuha, yadda ita kuma ake yinta, kasa irin nawafili, kamar sauran nafilfili ne da muke yi na yau da kullum. Raka'atani, akan yi raka'a biyu, bi ruku'in wahidin, da ruku'i guda, wa kiyamin wahidin, da kuma tsayuwa guda. Wal qira'atu fihi ma, wato karatu da za a yi a cikin waɗannan raka'o'i guda biyun, jaharan, ana yin su ne a bayyane. Malam ya ce wala yujma'u laha, ba a taruwa don sallan kiswewar wata. Kamar yadda na faɗa muku, har manzon Allah yayi wafati ya koma ga Allah, ba wato wata bai taɓa kisfewa ba. Shi yasa ba a samu yadda ake yin sallan kisfewar wata ba. Idan aka kisfe wata, ma'ana hasken wata idan ya ɗauke, yadda za a yi shine mutane su shigo cikin gidajensu, su yi ta nafilfili, su yi ta karatun Alkur'ani, su yi ta zikirori, su yi ta istighfari, har Allah maɗaukakin sarki iyaye. A zamanin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, a ranar da ɗansa mai suna Ibrahim ya rasu, sai aka kisfe rana, rana sai ta yi duhu. Sai sahabbai suka dinga cewa kusifati shamsu li mauti Ibrahim, suka ce an kisfewa rana, an ɗauki hasken rana don saboda mutuwan Ibrahim ɗan gidan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah kuma baya jinkirta bayani a lokacin da ake da buƙata. Maza maza sai ya tashi yi wa sahabbansa wa'azi, sai ya ce inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi. Yace kun ga rana da wata ayoyi ne guda biyu, ko alamu ne guda biyu da suke nuna muku samuwar Allah. Sai ce la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Yace ba sa kisfewa don saboda wani ya mutu, haka nan kuma ba sa kisfewa don saboda an haifi wani. Saboda haka manzon Allah ya ce in kuka ga an kisfe rana, to maza maza ku tashi ku yi sallah, ku yi ta roƙon Allah har Allah maɗaukakin sarki ya yaye muku wato Masifar da kuka tsinci kawunanku a ciki. Saboda haka ya jama'atul musulmina, idan kun ga an kama rana ko an kama wata, kar a yi camfi da cewa wai ai wani babban mutum ne zai mutu ko wani babba ne ya mutu. La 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 la. Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana cewa fa akwai ranar da za ta zo ta ranar da watan dukkan su biyu za a kama su a rafke su kamar yadda ake rafke faifai, haka za a haɗa su kamar yadda kake jera takardunka na rubutu, haka za a zo a rafke su dukkan su biyu. Allah ka sa mu dace. Sai kuma sallah ta huɗu ta ƙarshe, arrabi'atu, sallah ta huɗu ta ƙarshe, salatul istisqa'i, sallan sha da fari. Sallan sha da fari cikin damuna, tsakiyan damuna, sai ruwa sai ya ɗauke cat, ba a yin ruwa kwata-kwata. To dalilin da yake sawa a yi wannan sallar kenan. Wata kunu, ita wannan sallar za ta kasance ne li ajali islahin zar'i, don dalilin wato inganta amfanin gona, aw li shurbi hayawani, ko kuma don wato dabbobi ko in ce mutane su samu ruwa, aw li shurbi hayawani adami, ko kuma domin wato dabbobi na ‘'yan Adamu su samu ruwan da za su sha, aw ghairihi, ko kuma waninsa. Idan dabbobi suka rasa ruwa da za su sha, tafki tafki da kuke da shi a garinku duka, gashi yanzu lokacin na damuna sai ya zamanto duka babu ruwa a ciki, ruwa ya ƙafe, to shikenan yanzu zama fa ba naku ba ne. Tashi za ku yi, ku yi sallah, ku yi sadaka, ku yi istighfari, ku yi hailala, har Allah Maɗaukakin sarki ya sauka muku da ruwan sama. Shine sai malam ya ce au gairihi, ko kuma waninsa. Wasifatuha, yadda ake sallatanta, kasa irin nawafili, ita ma kamar sauran nafilfili ne, raka'atani, akan yi raka'a biyu, yajharu fihi ma bil qira'ati, liman zai bayyanar da karatu a ciki. Amma kafin wannan an fi so a gabatar da yin azumi da yin sadaka da kyaututtuka da sada zumunci da kuma tuba akan munanan ayyuka da ake yi. Shikenan sai a fita filin idi a ƙasƙance. Son samu malamai suka ce in za a je filin idin a tafi da ƙafa, a nuna wa Allah cewa ya Allah, mu bayinka ne, ba mu da komai sai abin da ka ba mu, mu talakawa ne, ba mu da komai, ba mu da mallakin komai sai abin da ka ba mu. A yi ta addu'a, a yi ta roƙon Allah, a yi ta kuka har ya zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai yaye wannan masifar. Saboda kurewar lokaci za mu aje darasin a gaba, za mu aje darasin a haka, sai kuma darasinmu na gaba idan Allah ya nuna mana. Abin da muka faɗa daidai Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada, abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓe na harce Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Wato za mu yi muku sallama a yanzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.